Wajen wato ainihin wasa da yara, ga kuma umarnin da yake yi cewa a riƙa wato ainihin nuna ma yara soyayya. Ba daidai ba ne uba ya zo yana da yara sannan ya zo ya wato ainihin fita harkansu ba tare da lura da al'amuransu ba. Wannan yana daga ciki. Shi yasa za a ga yaran da ubansu ke ba su kula, in ya fita bai dawo ba, za a ga suna kewan uban. Duk lokacin da ya dawo sai kaga kaman su haɗiye shi. Wannan yana daga cikin soyayyar da ake nuna musu tun wato suna yara. In baka nuna musu wannan soyayyan ba, wani dan banza zai nuna masa kuma ya jefa sa akan tarbiyyar da ba shi kenan ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Sannan su 'ya'ya, musamman yara mata, suna da wata falala da suke keɓanta da shi wanda maza ba su keɓanta da shi ba. Kamar yadda babban malamin nan Sheikh Salih Fauzani ya faɗa cikin bayanin sai ya ce rubba bintin saliha khairu min alfi binin. Da yawa za ka samu ya ta mace ƙwaya ɗaya ta fi ‘ya'ya maza 1000 alheri. Kuma yau za ka iya kwatanta wannan matsalar, wannan ƙadiyar a wannan zamanin namu. Idan aka tambaye ka ka ɗauko biro da takarda ka rubuta tsakanin ‘ya'ya da mata da ‘ya'ya maza, suwa suka fi ba ma iyayensu gudunmawa a wannan zamanin? Za ka ce ‘ya'ya mata ne. Saboda yara mazan yanzu in baka yi sa'an tarbiyyan ba, ba abin da suke ja maka in ba bala'i ba. Ba abin da suke ja maka in ba bala'i ba. Sai ka ga yanzu mutum yana da yara ne maza sun kai 5, amma kaf ɗinsu ba wanda zai iya ɗaukar responsibility nashi. Amma sai ka ga mace ita kaɗai, ɗan abin da take samu nan sai ga duk abin da zai je ya faru da uban ko rashin lafiya, ita za ta je ta faɗi tashi kan uban. Ni na san uwar da za ta kwanta ta yi rashin lafiya, ‘ya'yanta mata da ta haifa, Allah bai bata mata ba, ita bai bata maza ba, sai namiji ƙwaya ɗaya Allah ya bata, duk sauran mata ne. Amma 'ya'yan mata suke faɗi tashi akan rayuwarta. Wannan duka yana daga cikin falalan da mata suka keɓanta da shi, wanda za a ga mutum wai shi ya fi so Allah ya bashi 'ya'ya maza, kuma su 'ya'ya mazan ba sa tsina na uban komai. 'Ya'ya matan sun fi tausayi. Shi yasa za mu ga lokacin da Hannatu ta ɗauki cikin Nana Maryam, addu'an da ta yi tana addu'an Allah ya sa abin da ta ɗauka namiji ne. Qala rabbi inni nazartu ma fi batni, inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka sami'ud du'a. Allah, na ɗau alwashi abin da na haifa namiji na baka shi ya maka aiki, ya zama ɗan hidimanka ya Allah. Lokacin da ta haifi Maryam cewa ta yi qala rabbi inni wada'atuha unsa, ya na ga na roƙe ka ka ban namiji kuma ka ban mace. Qala a'lamu anna inna Allah ya a'lamu, wato ya ce sai Allah ya ce Allah ya fi ki sanin abin da kika haifa. Walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kaman mace ba ne, mace ba kaman namiji ba ne. Wato Allah yana da wani ajiya da yi akan wannan macar da wato ainihin ta haifa, kuma tun tana ciki ta yi ta mata addu'an alheri. Da ta ga cewa zaɓin Allah da ya zaɓa ya bata mace shine abin da Allah ya zaɓa, ta ce to tunda haka ne ta karɓa zaɓin Allah. Ala inni, ta ce wa inni sammaituha Maryama, to tunda haka ne na sa mata suna Maryam. Dama dalilin da yasa ta ce Allah ya bata namiji saboda namijin ya tashi ya girma ya zama ɗan hidimar Allah a Baitul Maqdis, ya zama mai sharan masallaci, ya zama mai masallaci hidima. To kuma tana ganin ai wannan ba aikin mace ba ne, aikin namiji ne. To tunda haka ne sai ta ce wa inni sammaituha Maryam, na sanya mata suna Maryam. Me ma'anan Maryam? Mai yawan bautan Allah. Sai yasa daga suna ake so ma ka fara target din me ɗanka yake so, me kake so ɗanka ya zama. Domin abin da yasa ta sa mata Maryam saboda ta zama mai yawan ibada. Ana nufin ma'anan Maryam al'abida, abida ake nufi, mai yawan bautan Allah. Kuma wannan sunan sai ya bina na Maryam. Domin tun da aka haife ta da ta taso ta zama ta mallaki hankalin kanta, tun da ta tare a Baitul Maqdis ba ta dawowa gida, nan take zama. Sai ga Annabi Zakariya ya ɗauki nauyin kula da ita a Baitul Maqdis. Kullun shi ke zuwa ya kawo mata abinci. To in ya ji ya ɗauko abinci zai kawo mata, sai zo ya tadda kafin ya zo ga abinci na nau'i nau'i a gabanta, abincin da babu irin shi a garin. Sai ya tambaye ta, anna laki haza, ina kika samu wannan abincin? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ake kawo, mala'iku ke ɗebowa suke kawo mata. Sai gashi wannan sunan da ta yi tagentin kan yar yayi tasiri. Da haka sai ku riƙa duba wani irin suna za ku riƙa sa ma yayan, saboda suna yana da tasiri kan ɗa. Sai ka ga mutum ya je ya ɗauko suna, shi bai san ma'anan sunan ba, sai ya lafta ma yarinya ko ya lafta ma yara.
Kaga an ɗauko Bara'atu an lafta ma yarinya, yar tawaye fa kenan. Kaga yanzu in yarinya ta tashi sai ta zama yake kidnapper. Ba an samu matsala ba. Eh? A jihar kaga duk fa sunan nan da ake fama da ake da su a gari, akwai Musa, akwai Haruna, duka ya tsallake. Ga sunan sahabbai Abubakar, Umar, Aliyu, duka ya tsallake. Abdurrahman, Abdurrahim, duka ya tsallake. Ya je ya samu wata suna da bai da ma'ana ya lafka mata. Ke yasa a zamanin manzon Allah haka yake ta canza mutane suna, da mutum ya zo ya ce sunan shi kaza, sai annabi ya ce ka dai a sunan ka dai kaza, saboda suna yana bin hali. Me yasa a ƙasar nan zaka ga a da zaka ga yaro sunan shi Sardauna, ko kuwa? Me yasa ake sa masa Sardauna? Saboda Sardauna Sokoto, saboda halin shi ya bi halin Sardauna. Kaga an sa ma yaro Abubakar saboda ya bi halin Malam Abubakar Gumi. An fahimta? Kaga an sa ma yaro Murtala. An fahimta ai. Yanzu dai ba a sa, ko me yasa ne? Ko shugabannin sun zama lotus ne? Eh, ko Mus'ab. To duka dai abubuwa za ka same shi. Kaga a ƙasan nan da lokacin da Usama bin Laden ya dinga wannan jihadin nashi da ba a fahimci abubuwa ba, ai duk ƙasar da ka baka kara ƙasar da ya cika da Usamobi da yawa, kowa ka gan shi Usama, Usama, Usama. Eh, amma yanzu nan kada sakewa yanzu ka ɗauko suna na wani shugaba a ƙasar da kasa ko ka ɗauko, bari da ya shiru, Allah ya samu dace. A yana daga ciki abin da ya sa nake magana akan mace, saboda mace aka samu. Ina so in gaya muku mahimmancin 'ya'ya mata ne. An fahimta? To amma addu'an da ita wancan ɗin ta yi, Hannatu kan na Maryam, Allah bai ki ansan addu'a ba, ya ansa. Amma Allah bai nufin za ta samu ɗan ba, jika za ta samu namiji, kuma namijin zai yi abin da ita macen ba ta yi ba. Shine ita kuma na Maryamu ta samu wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya zama jikan Hannatu. Wannan addu'ar sai bi wannan ɗan. Abu na gaba da nake so ku ƙara fahimta dangane da 'ya'ya, gaskiya akwai sakaci, akwai kuma wasa wajen yi ma yara addu'a a yanzu gaskiya, wanda ya kamata iyaye hankalin mai dawo nan, ya zama yana daga cikin addu'a da in zamu ya zama shine sahun farko. Na farko mai kanmu addu'a ta alheri, na biyu kai mai 'ya'yanka, na biyu kai mai iyayenka. Tsakanin ga Allah, kar ku daina wasa da wannan addu'o'in. Duk wani addu'a an za ka yi wasa da shekar wannan ya kubuce cikin rayuwanka. Iyayenka, kankaran kanka, ‘ya'yanka, iyayenka. Yaro tun kafin a haife shi ka fara mishi addu'a. Me yasa za ga Nana Aisha bata taba haihuwa ba tunda take da manzon Allah, tunda ta aro annabi bata haihu ba. Amma me yi ana mata laƙabi da Ummu Abdullah, uwar Abdullahi, saboda fatanta in ta samu da gabu abin da take so ya zama. To yanzu tun kafin, ba wai sai an sami yaron zaka fara addu'a ba, tun kafin a haifi yaron addu'a ya lizimce ka. Allah ya sa abin da za a samu nagari ne wanda zai amfani ni duniya da lahira, ya amfani kuma al'umma baki ɗaya. Ina fata yanzu ai na san cewa duk mutanen da suke amfanan al'umma ila yawmina haza, ai ba su amfane ba sai ta sanadiyyar iyayensu, saboda iyayensu suka samar da su, ta hanyarsa aka same su, sannan suke zuwa suke amfanan al'umma a yau. Sannan 'ya'yan da suke addaban mu a yau, ai ta sanadiyyar iyayen ne yanzu kuma ake samun addabawa yanzu. An fahimci haka? Yanzu kamar ta'addancin da ake a jihar Borno yanzu nan, da an ɗauko hoton mahaifiyar shi ko an posting, sai ga mutane sun fara addu'o'in banza a kanta. Ke kin je kin haifa bada bala'i, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza. Eh, sai ga ɗaya aka ce ɗan kuka mai jama uwar shi jifa.